Yanzu mai wa'azi na gaba, ba tare da mun tsawaita ba, kafin zuwan sauran yan waɗanda muke ta tsammanin zuwan su, zan kira babban malaminmu kuma shugaban kwamitin da'awa na ƙasa gaba ɗaya, domin shi ma ya zo ya sanya albarka a cikin wannan taro mai albarka. Kafin tare da shi akwai alarama Ismail Imani daga Samaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم، فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله، تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون، أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله. فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار وما يقرب إليها من قول وعمل, ونسأله تعالى الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل. Bayan kayan wa musulmi, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, tare da ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu sake ikon haɗuwa wato a wannan farfajiya ta babban masallacinmu na Juma'a a nan gefen kotu a cikin garin Samaru, ƙaramar hukumar Sabon Garin jihar Kaduna, wato jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. A yau wannan yammaci wato na Laraba, mun taru kamar yadda mai wa'azi da ya gabata ya faɗa domin sauraron ayoyi da hadisan ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ƙarƙashin inuwar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wadda dama aiki ne da ta kafa a kansa, kuma a kan shi take, kuma a kan shi za ta tabbata da izinin Allah. Kafin isowar babban bakonmu Sheikh Abubakar Giro Argungun, wanda muna tare da shi a wannan gari, ya samu isowa tare da alaran mansa Malam Nasiru Gwandu, ake ba da wannan damar masu wato sharar fage su zo su share. Da haka, kamar yadda Malam Nazifi Hashim Samar ya sauka yanzu daga kan wannan mimbari, ya ce ba wa'azi ya zo yi ba, to kusan ni din ma hakan ne dai, wato mu dan dai tara wurin nan kafin malam ya so. Allah ya taimake mu. Ya uwa musulmi, wajibi mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wataala wannan ni'ima da ya mana, to ya tabbatar da mu akan ta. Fahimtar addini da tafiya ƙarƙashin kyakkyawar fahimta da kuma kasawa da tsarewa da tabbata a kansa da yin gwagwarmaya don kare gaskiya, wannan babban ni'ima ce wadda wajibi mu ririta ta, kuma mu tsare ta, mu kula da ita, mu ainihin wato ba ta dukkan gudunmuwar da muke iyawa domin ɗorewarta don mu ci gajiyarta. Abin yana da kamar wuya ya zama mutum yana ƙarƙashin wannan ƙungiya, in ma ƙila aka yi rashin sa'a yana daga cin masu faɗa a ji, waɗanda ake kallon su jagorori ne a cikin tafiyar, kuma suna ta faɗi tashi tuntuni, amma a tsinci mutum a halin yanzu da wasu abubuwa na ban mamaki, wasu abubuwa wato na yaya aka yi kaza ya faru, Allah ya sauwaka. Ko da yake fahimta ta addini baiwa ce ta Allah, kyauta ce daga gare shi, yake zaɓar waɗanda ya so da ita, ya kuma azurta su da ita, ya kuma tsare zuciyarsu a kai. Shi sa wanda don Allah ta'ala ya bashi fahimta ta addini, to ya mashi babbar baiwa. Allah ya faɗi mana haka cikin sura ta 2, suratul Baqara: yutil hikmata man yasha.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yutil hikmata man yasha. Allah yana bada ganewar addinin nan ga wanda ya ga dama. Alhikima alfiqhu fi din, kamar yadda magabata suka fassara. Idan mutum ya ɗauki tafsirin Alhafiz Ibn Kasir ƙarshen wannan aya, zai ga dogon bayani da malamin yayi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma maganganun magabata. Cikin hadisan me ake so a ce? Kuma da kake nan da ake nan ne daidai, ai buƙata dai a ɗan ƙara tsawo kawai.
Ba a ji ne.
Allah subhanahu wata'ala ya ce yutil hikimata man yasha, yana bayar da hikima, yana bayar da fahimtar addini ga wanda ya ga dama. Wa man yutil hikimata, duk wanda aka bashi fahimtar addini, faqad utiya khairan kathira, tabbaci haƙiƙa an bashi alhairi mai yawan gaske, alhairin da Allah kaɗai ya san iyakar shi, alhairin da ake cin gajiyarsa tudu biyu, a ci gajiyarsa a duniya domin za a rayu cikin natsuwa da kwanciyar hankali da sanin ya kamata da cikakken tunani da hangen nesa da dukkan makarimul akhlaq, in dai har Allah ta'ala azurta mutum da wannan fahimta. Sannan ya je lahira Allah ta'ala ya karɓe shi hannu biyu, ya sanya shi a cikin gidan karamci, gida na ni'ima, gidan aljanna ta dindindin. Don haka tudu biyu, ya zauna lahiya duniya, ya kuma zauna lahiya lahira da izinin Allah da falalarsa. Allah ta'ala ya cishe mu. Akwai wani hadisi mai ban mamaki. Wannan hadisi ne wanda a cikin Sahihul Bukhari yana kan lamba ta 52, a cikin Sahihu Muslim yana kan lamba ta 1599, a nan kurkusa cikin Arba'unan Nawawiyya hadisin ya zo a kan lamba ta 6. Hadisin babban sahabi Annu'man ibn Bashir radiyallahu ta'ala anhu, ɗa na farko da aka fara haifa wa mutanen Ansar bayan tarewar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam birnin Madina a matsayin wato hijira wadda Allah ta'ala ya umarce shi da ita. Wannan babban sahabi ya ruwaito wannan hadisi wanda ke ɗauke da ilimin muka masu yawa. Hadisin larabcinsa a taƙaice yana cewa sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas ومن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الهمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك همى وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Wannan sahabi na manzon Allah, yadda Allah ta ƙara tabbata gare shi, yake cewa ya ji ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wannan dogayen bayanai masu tsada, masu daraja, waɗanda ke ɗauke da ilimin masu faɗi. Yake cewa halas haƙiƙa a bayyana take, haram kuma ita ma tabbas a bayyana take. Ɓangaren nemo halas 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 a cikin maganganunmu da ayyukanmu da suturunmu da cinmu da shanmu, wannan abubuwa ne bayyanannu, domin Ubangiji subhanahu wataala da ya halice mu, ya halice mu don mu bautata masa, to ya bayyana mana komai ne da za mu bautar har ta zama karɓaɓɓa a wajensa. Sau haka abubuwan da suke halas za su kai mu ga samun karɓuwar ibadarmu a wajen Ubangiji, Allah duk ya bayyana mana komai, bai rufe mana ba. Haka nan ɓangaren abubuwan da suke haram, haramtattun abubuwa ta ɓangaren maganganu, ɓangaren ibadoji, ɓangaren ayyuka, mu'amaloli, su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a bayyane suke. Amma akwai waɗansu abubuwa a tsaka-tsaki, ba su faɗa can kai tsaye ba, ba su faɗa nan kai tsaye ba.
To su ne waɗanda suke buƙatar dogon ilimi da dogon bincike da kuma taka tsantsan da ta tsayawa akan tafarki na Ahlus Sunna wal Jama'a, don kada ta lalabuwa ta ɗebi mutum yana ganin kama a can suke, kila ba a nan suke ba. Amma tare da zamowarsu da irin wannan siga, sai annabi ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas, masu yawa daga cikin mutane ba su san irin waɗannan abubuwan masu rudarwa ba. Malamai na musulunci, musamman Ibni Rajab Alhambali, da ya zo sharhin wannan hadisin a cikin wato babban littafinsa mai albarka, Jami'ul Ulumi wal Hukami, ko Jami'ul Bayani al-Ulumi wal Hikam nasa, sai yake cewa wato da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'lamun kathirun minan nas, kenan akwai kaɗan daga cikin mutane waɗanda suke gane hatta irin wancan mushtabihatul umur din da izinin Allah da falalarsa da yardarsa. Irin waɗannan bayanan gaba ta zo a riƙa yi wa mutane su, saboda wato zaka tausaya mu waɗansu a halin yanzu waɗanda wato a dukkan kyautata zato zaka ga wato suna nema su kauce ma miƙaƙƙiyar hanyar da da ake zaton suna kanta, ko kuma ake ganin su suna kanta, ake ganin ma suna yin aiki don tabbatar da ita da yaɗa ta. Amma a yanzu ƙila shubuhohin na nema su firge su. Allah ta'ala ya kiyashe mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda ya kaffa kaffa, ya taka tsantsan game da fadawa cikin wa'ancan rudaddun abubuwa rikitattu, to zai tsira da addininsa kuma ya tsira da mutuncinsa, zai sha lafiya. Mutane ba za su ga wallansa ba, ba za su ga beken shi ba, ba za su ce wane ya aka yi haka ba, ba zai samu kalubalanta daga jama'a ba. Allah ta'ala zai kare shi. Sannan a addinance kuma zai zama yana bisa tafarki daidaitacce. Don me? Don yana taka tsantsan cikin wannan al'amura. Allah ta'ala ya kare mu. Sai annabi ya ce amma duk wanda ya dilmiya ya fada cikin waɗannan rudaddun abubuwa rikitattun nan, to wannan ya fada cikin haram. Sai annabi ya wani misali wanda za mu gane abin da yake nufi a taƙaice, domin malamai suna cewa bitamsil tattadhihu al-umur, ta hanyar buga misali al'amura sukan fito wa mutane fili. Sai annabi ce karra'i yar'a haula al-hima, kamar mai kiyayi ne wanda ya koro dabbobi a gefen gonaki na bayan Allah. Idan bai yi taka tsantsan ba, to saura kiris a tsince cikin gonan nan, dabbobinsa sun fada ciki suna yin barna. Don haka a duk lokacin da mutum ke so zauna lafiya a addinance, to ya tsaya a matsaya wadda babu rudarwa a cikinta. Malamai suna cewa a irin wannan usulubin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin misali na farko. Duk abin da yake da rikitarwa manzon Allah yakan kauce masa, ko na bayani ne ko na aiki ne. Ana ake gangaro da hadisin nan wanda yana daga cikin wato hadisan da Buhari da Muslim suka ittifakin ruwato shi, sannan sauran alkutubu sitta ma duk sun ruwato hadisin. Hadisin Nana Safiya bintu Huyay ibn Akhtab radiyallahu ta'ala anha, ɗaya daga cikin matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, lokacin da yake zama itikafi ta kai masa ziyara wata rana cikin dare. Bayan sun gama wato ziyarar ta gama ta za ta koma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce zan raka ki. Ya raka ta zuwa wajen masallaci, suka dan tsaya haka suna ƙara kwakwafewa. Sai waɗansu mutane guda biyu a wata ruwayar mutum ɗaya ya zo wucewa, ya samu mutum biyu cikin duhu duhu haka, mace da namiji a tsaye. Ya dukar da kai da ya gane manzon Allah ne haka dan ya wuce da sauri. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ko ya kira su su biyan, ya ce a'a ku zo. Suna zuwa sai ya ce wannan matar da nake tsaye da ita Safiya ce diyar Akhtab. Har suka ce subhanallah. Malamai suka ce ma'anar wannan tasbihi da suka yi shine wato su girmama maganar annabi, su kauda wato tunanin cewar ko zai yiwu annabi ya ɗauka sallallahu alaihi wasallama cewa za su zarge shi, ma'ana kamar suna nuna a ai babu damuwa, mun wuce abu mu mun tafi. Sai manzo Allah ya ce a'a, inna shaytana yajri min ibni adam majra dami. Wata ruwayar inna shaytana yablughu min al-insan majra dami, ma'ana shaytan yakan kai wa mutum yayi yawo da hankalinsa, yayi wasa da hankalinsa irin yadda jini ke yawo jikin dan adam. Allah ta'ala ya kare mu.
Wannan manzo Allah sallallahu alaihi yayi haka dan tunkuɗe yiwuwar tuhuma da za su yi ma wanda ba mai laifi ba. Idan mutum ya samu tafsirin, ma'ana sharhin wannan hadisin a cikin Fathul Bari, zai ga dogon bayanin da Ibn Hajar al-Asqalani yayi dangane da sharhi, har ya kawo wani asari na al-Imam Shafi'i, shi ma yake cewa manzon Allah ya gaya musu wannan saƙon ne domin kasa afka cikin abin da zai kai su ga kafirci, domin duk wanda ya tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan tuhuma za ta iya kai shi kafirci. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Wani misalin da ake kawowa dangane da wannan fassara shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan tsinci ƙwayar dabino a ƙasa, wadda halal ne mutum ya ɗau irin wannan tsintuwar idan yana da buƙata ya amfani da ita. Manzo Allah sallama baya cin wannan ƙwayar dabino ba dan komai ba sai tunanin cewa wannan ƙwayar dabino mai yiwuwa ta sadaka ce, shi kuma baya cin sadaka. Ma'ana dai kamar da Bahaushe ke cewa akan bar halal dan kunya. Shubuhohin da ake jeho wa mutane a yanzu, wanda mun samu labari muna ƙasa mai tsarki, aka ce wai an kira wa'azi na ƙasa ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a nan garin Zaria, kuma an ɗan yi wasu bayanai wanda wayannan bayanai yawancin su irin wayannan shubuhohin ne aka saka wa mutane, wanda dole ne a riƙa warware wa mutane bayani su san gaskiyar al'amari dan kar a kai su ga shubuha a ɗora su. Manzo Allah ya ce duk wanda ya fada cikin shubuha to wannan ya fada cikin haram. Allah ta'ala ya kiyashe mu. Ba daidai ba ne ba a ce manya suna faɗin magana ba yanda take ba. Wajibi mu ji tsoron Allah. Addinin nan ba namu ba ne ba, addinin Allah ne. Ƙungiyar nan ƙungiya ce ta addinin musulunci. A constitution ɗinta an ce ƙungiya ce ta al'ummar musulmi wadda al'ummar musulmi suka taru suka kafa. Babban takenta ko tambarinta la ta'ata liman lam yuti illaha. Kuma muna nan muna sauraron ko mun saurara, domin tun da aka kafa ƙungiyar ciki muke, alhamdulillah, tun muna masu saurare har aka fara ba mu wannan dama. A wancan lokaci wato wa'azi ake tsakani da Allah dan neman yardar Allah. Qala Allahu wa qala Rasulu. Allah ya sani, Allah ya sani, Allah ya sani. Ban haddace asarin Ahmad dan Hanbali ba sai ta bakin Sheikh Isma'ila Idris bini Zakariya, Allah ta'ala ya ji kanshi da gafara. A lokacin da ake wa'azi na gaskiya, wa'azi bil haqqi, ake kore biɗa, ake ragargazar yan biɗa da sauran yan al'adu da mabiya son zuciya wanda suka shigo da bakin abubuwa a cikin wannan addinin suka ce addini ne, ake wance kalar da shirinsu, ake rusa kashinsu, kuma ake tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wancan asari na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda ni a kunnan Malam Ismail Idris na riƙa jinsa kuma hannu hannu ce, shine al-Imam Ahmad dan Hanbal yana cewa la tuqalliduni wala tuqallidu Malikan wala Shafi'iyya wala al-Auza'i wa khudhu min haythu akazu. Kar ku dan fare mani, kar ku riƙe fatawoyina, kar ku tsaya ku dogara da ni a addinance, kar kuma ku dogara da Imamu na Malik, kar ku dogara da al-Imamu Shafi'i, kar ku dogara da Auza'i, kar ku kowa ma kar ku dogara da shi, ku dogara da littafin Allah, ku je ku ciro gaskiya a inda su ma suka ciro. Domin yanzu yau wani yanayi ne ya zo, sai a zo ana nuna mana a Sheikh Ismail a matsayin wani wato tauraron da kila a wurin wa'insu ma suna daga darajarsa saboda sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gaskiyar magana shine ba a fi mu san wannan bawan Allah ba, ba a kuma fi mu wato kishin sa ba, ba a kuma fi mu sanin sa ba. Yadda kowa yake takamar almajirin sa ne, mu ma mun dosana daga gare shi, alhamdulillah. Ko mun san irin yadda ya tafiyar da al'amuransa a lokacin da al'amura suke tafa daidai. Kafafa da ake ta yanzu da sunansa, wallahi azim ba barodo ne, ba gaskiya ba ne ba. Idan da gaske ne kuna kishin wannan bawan Allah, malami ne mai wa'azi, yana da kasussuka na wa'azi, yana da kasussuka na tafsiri, yayi rubuce-rubuce, a ɗauko su mana a raya su a nuna wa mutane irin ayyukan da yayi. Dan me za a ɓoye ayyukansa? Abin da ake nufi kawai, wato an gane ko fakewa da guzuma ne a harbukar sama. Wani mutum ne a yanzu kurin wanda aka gina ƙungiyar babu shi, ya zo ya shige ta daga baya, yake so kuma.
Kuma ya zama shi ake saurara mawa ta kowane hali. Wannan kirari da ake mu wancan bawan Allah sharar fage ne, ba shine makasudi ba. Ana so ta nuna ne ga wanda yanzu ake so a yi kirari. Ita ce gaskiyar magana. Wani mutum ne kawai wanda kawai zai zo ya hau mimbari ya yi ta kwatancensa da misalansa, kuma shi ke so a sakar maragama, ba ƙalar lahu ba ƙalar rasulu, sai kame kame, sai kwatance kwatance. Kun daiji kun gani, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ita ce gaskiyar magana. Saboda haka fakewa ake yi da sunan Sheikh Ismail Idris, amma ba shi ake ɗauka ba. Inda gaske ne, a daina jin kas, a daina jin muryarka a rediyo, ku ɗauko mana tafsiransa ku riƙa sawa, waɗanda ba su san shi ba su san shi. Ai ga Abubakar Gumi, Allah ya ji shi da gafara, da shi da Shehu waye riga wani barin duniya? Ina ce shi Abubakar Gumi ya riga rasuwa, amma ga tafsirinsa ana sawa. Ya wannan da ya rasu kwana-kwanan nan shi ba za a sa tafsirinsa ba? Inda gaske ne shi ake kishi. Kuma an yadda da karatun, an yi karatun, a ɗauko kasusuwansa a je a biya kuɗi gidan rediyo a riƙa sawa, ba baba rodo ba. Da haka an tare kowa, an rufe muryar kowa, an danne kowa, sai muryar mutum ɗaya ake ji. Mutum ɗayan nan ku saurari tafsirinsa da kyau. Idan an ja mai aya, in ya shashi fassarawa, wa'anne malaman tafsiri yake rafaran da su idan ya tashi fassara aya da yake fassarawa? Ku saurara da kyau ku ji. Shin ilimin ne ko ko yar wayau ce? Addinin musulunci da sunna ana kare su da dabara ne ko ana kare su da ilimi na gaskiya?
Da ilimi ne.
To mu ji ilimin mana, mu ji shi mana, ba kwatance da misalai ba.
Allah ya saka alkhairi.
Saboda haka akwai saƙonni masu dama, ƴan uwa musulmi, domin wai a wannan taron da aka yi ma an ce wai har zaɓe an yi, wai an yi zaɓe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna da hadisai tuli waɗanda suka halatta jinin wanda duk ya ayyana wani shugaba na biyu bayan ga shugaba tabbatacce, kuma shugaba tabbatacce da ake da shi na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a yau a jihar Kaduna shine Alhaji Tukur Isa, wanda aka zaɓa sai da aka tara jiha kaf gaba ɗaya, babu ƙaramar hukumar da babu, sai ƙaramar hukumar da ke da uzuri ta Birnin Gwari. Sannan kuma idan ka je ka dubi fakara ta biyu ta constitution ɗin Izala, da aka gama zaɓe, abin da ke cikin constitution shi aka yi, aka rubuta rahoto aka kai ma national, ta yi endorsing, ta tabbatar. Ba ma wannan ba, bayan ta tabbatar sai kuma da ta rubuto nata bayanin da kanta, ta aiko wakilanta suka zo har Kaduna suka danka mu wannan bawan Allah a matsayin rantsar da shi a matsayin shugaban ƙungiya. Yaushe kuma, yaushe, a wani lokaci za a zo a ce an yi wani shugaba na biyu? Yan uwa musulmi, sai mun ji tsoron Allah. Addinin nan ba ya namu ba ne. Bayanin da muke cewa ƙungiyar Izala ta fi ƙarfin kowane mutum ɗaya, kuma babu wata ƙungiya da mutum ɗaya ke iya kafa ta, babu wannan ƙungiyar a tarihin ƙungiyoyi ma na duniya ko na kulab ne. Dole sai an taru da wane da wane da wane. Ku je ku bi rubutaccen ƙungiya a constitution da aka rubuta tun farkon kafuwar ƙungiyar, lokacin Sheikh Ismail Rina nan da shi aka yi. Kowa da ku duba sunayen waɗanda ke kai, ku duba suwaye turusi ɗin Izala, da wa da wa aka yi, menene manufofinta, duka suna nan a ciki. Idan kun gan mu akan abin da ya saba mu wannan, ko kuma a rubutun constitution ɗin ya saba ma qala Allahu qala Rasulu, to akan shi za ku magana a kama ma, amma ba misalce misalce ba, ba kame kame ba. Kuma ba daidai ba ne ba manyan mutane su hau minbari suna faɗin abin da ba a yi ba. Abin da ba a yi ba a ce a ƙirƙiro shi a faɗa, wai an yi faɗa da wannan wa'azi, an yi ƙoƙarin a hana. Wannan duka ba gaskiya ba ne. Wai kuma sannan na? To, saboda kasancewar babban baƙonmu ya iso, ya kamata mu ba shi cikakkiyar dama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allahu Akbar. Sheikh Imam Aliyu Talax, Allah ya saka da alkhairi, shugaban kwamitin da'awa na jihar Kaduna, shine ya fafata. Kuma duk wanda yake son ya ji ƙarashin wannan bayanan na malam, idan kana son ka ji ƙarashin waɗannan bayanan na malam, to da yarda Allah mu haɗu da kai a Sabon Gari, a anguwar Jaba da ake ce ma anguwan Gabas, ranar Asabar bayan sallar Isha'i, ranar Asabar bayan sallar Shayi. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Jama'a, kun yadda za ku ɗaukaka sunna? Kun yadda za ku ɗaukaka sunna? Kun yadda za ku yi faɗa da bidi'a? Kun yadda za ku yi faɗa da bidi'a? To duk wanda ya yadda zai faɗa da bidi'a ya tsaye da sunna, ya zauna a inda yake bayan ya yi kabbara.